Allah sallallahu alaihi wasallama, ku ja ma 'yarku kunne, ku ja ma 'yarku kunne, ku ja ma 'yarku kunne, ku ja ma 'yarku kunne. Rahama, ki shiga hankalinki. Akwai shirman da ba a yin shi a duniya. Mata kafin ke dubinki sun zo sun wuce, dubinki sun zo sun wuce, kuma har gobe haifa ake yi, har gobe haifa ake. Ba ki da abin da za ki nuna. Ni na ban taba da na sanin yin fim ba, amma yau na yi da na sanin yin fim, saboda sai an kwatance da ke yar fim ce, sai an kwatance da ke yar fim ce. Mu ba haka muka yi fim ba. Kin cuce mu, kuma tsakaninmu da ke Allah ya isa. Wallahi tsakaninmu da ke sai Allah ya isa. Kuma duk wanda ya ƙara sake a fim, albarkacin manzon Allah, sai fim ɗin nan ya faɗi. Rahama, in Allah ya yarda an gama jin sunanki a duniya. Wallahi ke gurɓatacciya halitta ce a cikin halitta. Ke ba a ba koyi ba ce ba. Is a shame to you a ce kina musulma, ba ki da wani abun proudin da shi sai tsiraicin ki, wawiya da kikiya irin ki. Ni ina kan yi liking abu in kin saka, amma kin cuce mu. Wallahi Allah ya isa. Wallahi ba za mu taɓa yafe miki ko. Wallahi duk wani musulmin duniya ya miki Allah ya isa. Kin ji kunya wallahi, tir da halinki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, uwana musulmai. Ina makuwa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya yafe mu zunubanmu da kurakuranmu baki ɗaya. Dukkan mu masu laifi ne, kuma Allah shine gafurar rahim. Kuma Allah da ya halicci bawa, subhanallah, ya halicce shi ne don ya mai laifi, ya nemi yafiyarsa, saboda shi ne malikal muluk. In ya nemi yafiyarsa zai yafe mashi. Amma kuma kar ka yawa, yani subhanallah, kar ka zama mai yawan zunubi. Magana ta guda ɗaya ce, ni ban fiye magana ba, ba kuma akan komai nake yin magana ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, uwana musulmai. Ina makuwa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya yafe mu zunubanmu da kurakuranmu baki ɗaya. Dukkan mu masu laifi ne, kuma Allah shine gafurar rahim. Kuma Allah da ya halicci bawa, subhanallah, ya halicce shi ne don ya mai laifi, ya nemi yafiyarsa, saboda shi ne malikal muluk. In ya nemi yafiyarsa zai yafe mashi. Amma kuma kar ka yawa, yani subhanallah, kar ka zama mai yawan zunubi. Magana ta guda ɗaya ce, ni ban fiye magana ba, ba kuma akan komai nake yin magana ba.
Salamu alaikum. Sunana Rahama Sadau. Ina yin wannan bidiyon ne saboda in yi magana akan abubuwan da suka faru a kwana ɗaya da kwana 2 da suka wuce. Abu ya taso akan hoton da na saka, kuma abun ba mai daɗi ba ne. Kuma duk wanda ya sani yake bi na ya san cewa ba zan taɓa yin abin nan har cikin zuciyata ba, ba kuma da niyyar, ban kuma saka wannan hoto da niyyar abin da ya faru ya faru ba. Hasali ma ban ma san ya faru ba sai da aka kira ni aka fara gaya min cewa ga abin da yake faruwa. Ni musulma ce, iyayena musulmai ne.
Dangina gaba ɗaya musulmai ne. Ba zan taɓa yin wani abu da zai taɓa musulunci ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutanen, ko kuma in ce mutumin da ya yi wannan furucin a ƙasan hotona, duka idan muna bibiyan abin da ke faruwa a duniya, mun san cewa muna cikin wani situation yanzu da ake yakar musulmai. So mutum yana neman wani gaba ne kawai da zai samu ya ci mutuncin musulunci, sai kuma kaddara ta fada a kan hotona. Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ta yakan abubuwan da ke faruwa a Faransa. Duk wanda yake bina zai gani. Ni ba mahaukaciya ba ne, bani da dalilin da zai sa in yi supporting ko kuma in bi wannan abin da wancan ya je rubuta a ƙasan hotona. Amma dai kaddara ya riga riga fata. Duk ma dai abin da ya faru ya faru ne a dalilina. Ina mai ba wa ɗaukacin al'umma haƙuri. Wannan abin ya fi min ciwo fiye da komai, ya fi min ciwo fiye da kowa. Don Allah a yi haƙuri, Allah ya kare. Mu yi haƙuri, mu dinga yi wa juna adalci. Don Allah, na gode. Wannan abu ya fi min ciwo fiye da komai a duniya. Ina ba wa ɗaukacin Hausawa, abokan aikina da musulmai gaba ɗaya na duniya haƙuri akan abin da ya faru. Kuma in Allah ya yarda hakan ba za ta taɓa faruwa ba, ba zai sake faruwa ba in Allah ya yarda.